Kashe. Ah, yayi Salim.
'Yan mata.
Na'am, barka da yau.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yaya Salim, na wuni.
Lafiya, ya kike?
Lafiya lau.
Ya gida, ya su mama?
Lafiya lau. Yayi Salim, na ga yau ka dawo da wuri, ko lafiya?
Lafiya lau, yau bana jin yin aikin ne sosai, shi yasa ban daɗe ba.
Ayya, ka ce kana hutawa.
Sai da haka.
Eh, gaskiya kam. Yanzu ina za ka je ne haka?
Yau ba inda zan je.
Ayya. To yanzu ka jira ni in shiga gidan in fito, yanzu nan zan fito.
To, ban gaji da ganin ki ba, amma shikenan, sai kin fito.
To shikenan. Mu je ƙawata.
Bilkisu. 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 Bilkisu!
Mama.
Me ya faru? Kika shiga wannan dogon tunanin. Kin san kira nawa ne miki kuwa?
Ba komai.
To tunanin da kike? Bilkisu, na lura da kina son yaron nan sosai.
Momi, ba son shi nake ba, kawai dai na yi missing ɗin shi ne. Kin san na saba ko da yaushe muna tare, shi yasa.
Bilkisu, idan kina son yaron nan ki faɗa min. Duk mu san yadda za mu yi da shi. Tun kafin dare ya mana ko sai in kai ki gurin malam, in kai ki gurin boka.
Momi, boka kuma. Wannan abun kawai ni zan iya ji da shi da kaina.
Dalla ke min shiru. In muka kai shi gurin boka yanzu zai iya karkato mana da hankalin shi gaba ɗaya, sai ki mallaki zuciya. Kin ga za ki iya yin wasan kura da shi a kowane lokaci. Naki ne, ba sai an wahala ba.
Yanzu me yake ganin zan yi da shi?
Kin amince? Yawwa Bilkisu na. Yanzu dai ban da kuɗi yau. Amma insha Allah gobe ko jibin na samu kuɗi sai mu je.
Ai momi, ba matsalar kuɗi ba wani abu bane, akwai wasu kuɗaɗe a wajena, ko yanzu ma za mu iya tafiya.
Da gaske? A'a, ki bari sai gobe. Kin ji? Idan gobe yanzu babanki sai yi mishi ƙarya. In ce ina son je gurin yayan mu, amma kuma za ki raka ni. Sai mu tafi abu mu. Kin ji? Allah ya miki albarka. Wannan kawai, in dai wannan ne kar ki samu matsala.
Daure ka so naka, matakar yana da kyawu na hali sun karkaki naka. Yin hakan zai sa shi wani hali, don ita duniya makaranta ce ga wanda ya gane ita ko lahira.
Wai kawai irin jarababben mutum ne.
Jaraba kuma? Ni ne jaraba fa?
Na ce ba na son ka, ba na son ka, ko ana soyayya dole ne?
Kai dai ya kamata ki fahimce ni, wallahi ina son ki.
Ni kuma ba na son ka.
Ya yake haka ne, ina ganin ki kamar mace mai tausayi.
Ana soyayya dole ne?
Yin hakan zai sa shi wani hali. Ita duniya makaranta ce ga wanda ya gane ita ko
Alhaji, ai kai mai yin ɗawainiya da mu ne, ka yi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma kaga ai ba mu da abin da za mu ce sai godiya.
Hajiya kenan, ai baki da matsala. Ai ke baya ce, Hajiya babba. Baya goya uban kowa. Ai in dai ana tare insha Allah. Kin ga duk wayannan? Insha Allah za su amfana sosai.
Kai Alhaji, na gode.
A haba, ba komai.
Har miliyan 1 Alhaji. Godiya nake Alhaji.
Ba. Ai ba sai kin wata godiya ba insha Allah. A'a. To. Hello? Subhanallah. Nawa? Miliyan 6? To ka ba su kawai, kar ka damu, ka ba su. Kai ka fi ƙarfin haka, amma sai ka dinga yin abu kaman baka abu nan, haba. Ba su kawai, ba su kawai. Eh, kar ka damu. Yanzu wai, yanzu ni ɗin wai?
To ni ake son gani, to ga nan zuwa. Ga nan zuwa. A bani nan da minti 5 insha Allah.
Lafiya dai ko?
Eh, lafiya lau, abokin harka ne. Insha Allah zan je yanzun nan. Kar ki damu, in Allah ya yarda za ki ga alert ɗin. Zan turo wayannan sai a ji da su, sai dai a ɗan yi haƙuri fa. Eh, insha Allah. Eh, ba damuwa. Na gode sosai.
Eh, hello? Ya ne? Wallahi lafiya, ga muna ƙofan gidan ku. Okay. Kin fito.
Dan baba, da mun karaso da mota saboda rana.
Ai gwara mu bar motar nan a nan saboda kin ga da ta fito sai dai kawai mu yi sama mu ce abin mu.
Za ta haɗa, za ta haɗa.
Yau za a kai ki ki huta.
Za ta huta.
Chome nake gaya miki.
Wallahi.
Kin fita da ɗan baba.
Na fita da ɗan baba.
Yau ku ne a garin?
Wallahi mu ne.
Sannun ku da zuwa.
Da mun ga kwana biyu ba ma ganin ki, shine muka ce bari mu zo mu ga ko lafiya.
Lafiya ba lafiya ba. Wallahi kwana biyu idan na kwanta barci mugayen mafarkai nake yi.
Subhanallah.
Wata zubin ne mafarkin an biyo ni da wuƙa za a yanka ni. Wata zubin kuma ne mafarkin gashi na an biyo ni za a duke ni. Kai, yau mafarkin da na yi ban taɓa mafarkin da ya girgiza ni irin shi ba. Don mafarki na yi wata ta biyo ni tana ci kuma ta zo ta tadda ni a inda nake. Ta kama ni.
Subhanallahi, a haka kuma kika tsaya?
To ya zan yi?
Ai ki bari kawai, akwai wani babban malam da nake da shi. Babban malami. Aikin shi kamar yankan wuƙa ne. In aka miki sai kin ba da labari.
To kaga yanzu zama bai gan mu ba. Ka kusan da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
Eh, kuma haka ne. In akwai abin da za ki ɗauka a gida, ki shiga ki ɗauko saboda kin san in mun je za mu daɗe.
Ba abin da zan ɗauko, za mu iya tafiya tare.
Ok, mu je kawai a san.
Ita ko lahira madawwama ce kunjiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Komai za ka yi ka ambaci Allah don samun nasara akan dukkanin al'amuranka.
Hello! Salamu alaikum.
Sai ya Audu kenan, Umu ku sani ba.
Ya Audu kenan?
Audu ne. Ya Audu.
To shekara 25 wasa ne a Lagos.
Shahararren kamfanin nan wato J Malam Entertainment ya zo muku da ƙayataccen shiri ban dariya.
Ya Audu, ya na ganka da 'yan iska?
Kai, iyalina ne. Wannan ita ce Fumi. Fumi.
To.
Wannan kuma Iyabo. Wannan Bose.
Bose.
Wannan Tunde shine ɗan auta.
Shi ne Tunde. Eh, ai fa Tunde.
Daga cikinsu akwai 'yan giya, akwai ɓarayi, akwai ɓarauniya, akwai kuma cikakken shahararren ɗan iska wanda ya dawo da mata da 'ya'ya daga Legas.
Idan ka bari wani ya san wannan magana a cikin garin nan, kar ka taɓa tunanin kana jini na zan raga maka. Wallahi sai ka je inda yake. Kaga tafiya.
To ya rikicin zai ƙare a cikin gida ɗaya? To ku bi mu don kallon cikakken wannan shiri wato a YouTube channel mai suna Tazuge.
Zara taho Zara, Zara taho Zara, tsini na allura ya zarce kan mashi.
Kin so ki buge ni ne?
Ai ba so ne na buge ka, buge ka ba na son yi da kyau da gaskiyan gaskiyan gaya maka.
Ni ɗin ki buge ni?
Kai ɗin waye ne?
Kai kana hauka ne, maman ba ta da lafiya, kana kallon halin da take ciki ka ce wai zaka je wajen wani abokinka.
Ni akwai inda zan je, Allah broda.
Haba shikenan. Su mutane kowa ɗaya ba damuwan sai zo ya jirge maka aka gane yake kaman kai ne kana ci gaba a rayuwarsa na duniya.
Wannan yarinya ba ta da mutunci.
Ina ma maganin ka kalli irin kyautan da Allah Ubangiji ya yi min.
Kare ji da shi.
Na ga dai biyan ka zan yi ko?
Za ki bani abin da zai yanke min talauci ne?
Ba aikin kuɗi kake yi ba ne?
Ba na son kuɗin naki. Na ce ki fito, ki fito.
Talaka da faɗin rai. Yau wani wanda Allah ya tsaga masa rabon wahala shine ya mu abin da wani mahaluki a duniya bai taɓa yi min shi ba.
Shine nake neman sa lungu da saƙo, wallahi tallahi sai ya karɓi tukuicin abin da ya aikata min.
Waye wannan? Me kuma ya aikata miki?
A'a, a bar shi tun da ya zo.
Yaya, ni kaina wallahi ban yi tunanin hatsarin zaki ya kai haka ba.
Yau talaka in ta ɗauro da hannun jikin azurta talaka. Abin da nake gaya miki, dinga daraja talaka, kin ki ganewa a rayuwarki, kullum ɗaukar da kike a matsayin matsiyaci.
Zara taho Zara, ho ho ho.
Aljannar duniya, wai yau ni duniya mai ruɗin ɗan adam, kowa da irin rayuwar da yake yi duniya, mata da maza rayuwa ta yi sauyi duniya, ga ta'addanci ya yawaita babu tsamayi duniya, shaye-shaye gun maza babu mata gunyi duniya, sai su ce yayi ake. Allah tuba muke, ka shiryar da mu da mu kaucewa wannan ruɗin duniya. Aljannar duniya,